Don in ƙaru. So ban ɗaukar wa kaina cewa ni na zama wani gagarabadan da dole sai an ji ni ko da tsiya ko da arziki a gidan rediyo ko kuma sai an ganni a tashar talabijin. Kamar yadda ban ɗauka wa kaina da zafi cewa dole duk shekara sai an ganni na je umra ko sai na je aikin hajji. Ban ɗauka wa kaina duk waɗannan abubuwan ba. So kullum idan ka zo kan Albani, to ka natsu, kar kai tunanin cewa shi duk yadda kowa ke son shi ma a'a, shi kuma akwai irin nashi test. So da haka babban abin shine na yi irin wannan bayanin bara a wurin tafsirin nan. Ina fatan waɗannan bayanan su gamsar insha Allah ta'ala zuwa bana. Da haka ɗan uwa, kar ka damu, tashar sunna tamu ce mu Ahlus sunna. Ganin Albani ko rashin ganin Albani ba shi ke sa a ce su Albani na tare da tashar ko ba sa tare da tashar ba. Tashar tamu ce 100%. Kuma duk waɗannan abubuwan da suka faru ba a bakin komai ba ne insha Allahu. Ni kaina ina siyan dish da receiver a je a sa wa mutane domin su rinka ganin tashar sunna. Ni kaina a duk inda wani falo ko zaure yake inda nake zama, na kafa tashar sunna, ni kaina ina gani don ina amfana. So da haka kar ka damu dan baka ga Albani ba, wannan baya nuna ba sunna ba ce. Wallahi sunna ce 100%. Ina fata an gane. Maganar sauran karatuttukan gidajen rediyoyi kuma, gaskiya saboda Allah ba mu kai musu ba. Amma asalin waɗancan kuɗi da muka shirya za mu kai gidan rediyon tashar sunna ɗin nan, asali da mun shirya ne za mu kai Rediyo Najeriya Kaduna tun kafin ma azumi ya zo. Amma sai mu ga Rediyo Najeriya Kaduna suna da matsaloli na yawan ɗauke wuta.